Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na 15.
Sai da Alhaji ya gama shiryawa ya shigo falon hannunsa ɗauke da 200, ya miƙa mata yana cewa, "Maryam, ga wannan sai ki siyo yaran biredi." Ko kallonsa ba ta yi ba ballantana ta karɓa. Shi san bai san ma yi mata wani laifi ba. Da haka ya ce, "Magana fa nake miki." "Alhaji, wai dan Allah me ne maka?" Ya haɗe fuska ya ce, "To shugaban malamai masu tsoron Allah, me aka yi miki a nan? Kai ba kake aure na ba Sauda ba. Gaba ɗaya ka rikiɗe ka mai da kanka mijinta ce. Yanzu abin karyawan ma ita ce za ta tsara maka yadda za ka bani? To ga saƙon da ta turo min. Sai ka saka shi a mizani na hankali ka gane dalilin ƙuntata mini da ta yi." Ta ƙarasa magana tana miƙa masa wayar. Bai musu ba ya karɓa, ya karanta saƙon ya gani. Sai ya miƙa mata wayar yana cewa, "To ai ni ban ga komai a saƙon nan ba. Dan ta baki shawarar ki siyi waina? Ai ta fi mu sanin kan unguwar. Kila ta san akwai masu wainan ne fa." Dan takaici Maryam ta kau da kanta gefe kawai. Shi kuma ya fice wasa, ko a dawo lafiya ba ta yi masa ba. Galau ya je ya karya a gidan Sauda ya wuce kasuwa. Ita ko Maryam tana nan zaune, sai da yaran suka fara kukan yunwa sannan ta tashi ta saka hijabi ta fita. Ba dan yaran ba, babu abin da zai sa ta karyawa ma. Ta tsaya a hanya ta jujjuya 200, ta yi tsaki kawai. Tana ganin mai sai da wainar saƙon Sauda ya dawo mata. Sai ta tsinci kanta da murmushin takaici. A ranta ta raya ba za ta taɓa siyan wainar siyar wannan ba har abada kuwa. Takaici bai sa ta ɗauko kuɗi ta fito da shi ba. Ta fara tunanin me za ta siya wa yaran na 200. Ƙarshe dai fanke ta siya musu ta koma gida. Ta saka su a gaba tana yi musu kallon tausayi har suka cinye tas. Haka ta zauna tana ta tunanin mafita. Ta kasa tsaye da ɗaya cikin biyu. Tsakanin jure zaman auren da ƙalubalensa da kuma rabuwa. Ba ta taɓa zaton za ta iya wannan rayuwa a gidan aure ba. Jinta take kamar ma ba ita bace. Ba ta taɓa tunanin akwai ranar da namiji zai dinga yi mata irin wannan abin da Alhaji yake mata ba, kuma ta jure ta ƙi rabuwa da shi. Ita a yanzu tausayin yaranta ma take ji. Yanzu idan ta matse Alhaji ya sake ta, ya ce ta bashi yaran nan, ya za ta yi? Ya rayuwarsu za ta kasance a hannun Sauda? Tana kyautata san za su shiga taskon rayuwa. Shin ta zaɓi rayuwa mai inganci ta hanyar rabuwa da auren, ta yankar wa 'ya'yanta tikitin baƙin ciki, ko kuwa ta jure komai saboda inganta rayuwarsu? A yanzu ba mata uwan da san rusa mata buri take yi ba, saboda ko auren ya mutu ba za ta yi ta yi dogon zawarci ba, wani auren za ta yi. Haka ta dinga saƙa da warwara, sai da yaran suka fara nuna mata alamun yunwa, sannan ta ankara lokaci ya ja. Tana zaune ta ji kiran sallar ƙarfe 1, ta tashi tana kaiwa da kawowa. Ba ta yi zaton za a kai yanzu bai aiko mata da kayan abinci ba, don haka ta kira wayarsa. Yana ɗaga ta ce, "Sannu da aiki Alhaji, ya kasuwa?" "Lafiya ƙalau. Na ga baka aiko da kayan abinci ba, ko ka sha'afa ne?" "Eh wallahi manta ne, kuma ɗan aiken baya nan. Ga aiki ya min yawa, babu damar na baro kasuwa. Tunda da akwai abinci a can gidan, kawai ki je ki karɓi abin da za ku dafa kafin an jima." Ya katse kira, ya kira Sauda a waya. Bayan sun gaisa ce, "Kin ga na manta can gidan Maryam babu abinci, ga aiki ya min yawa, kuma na aiki ɗan aiken. Shine na cewa Maryam ɗin ta zo nan gidan ta karɓi abin da za su dafa kafin na dawo." Sauda ta ji wani daɗi ya kama ta. Ta san wannan wata dama ce ta ƙuntata wa Maryam. Da haka da sauri ta ce, "Eh, ai hakan ma zai fi sauƙi. Ka ga ma ai abin kunya ne a ce matarka ta tafi awon abinci a shago, sai a zage ka." "Tabbas haka ne, ni ma tunanin da nake kenan. Ba zai wuce je siyan abinci ba gaskiya. Sai ta zo ɗin, sai ta kwashi wanda zai musu kwanaki 2. Suka yi sallama, Sauda ta yi wata shewa tana juya ta ce, "Alhamdulillah, yanzu aka fara ma Maryam. Wallahi sai kin nemi fita da kanki." Ita ko Maryam bakin ciki ne hana ta ce masa komai. A ganin ta wannan ai ƙarshen raini ne a ce ya aike ta gidan kishiya ta je karɓa abinci. Ta yi kwafa ta nemi waje ta kwanta. Sai wajen ƙarfe 2 ta ji tausayin yaran ya kama ta. Sannan ita kanta yunwa take ji. Ta tashi ta ɗauki kuɗi a jikarta, ta siyo taliya leda ɗaya, ta yau fa ne, ta zo ta dafa suka ci. Ta bar musu sauran da za su ci da daddare. Gefe guda kuma tana mamaki rashin kiran Alhaji ko uzuri ya bata rashin kawo mata kayan abinci. Dab da magariba da ya dawo gidan Sauda, ya zauna ta kawo masa abinci. Zai fara ci kenan ta ce, "Alhaji, wai ka aika Maryam kayan abincin ne? Na ga bata zo ta karɓa ba. Ni kuma babu ɗan aike." "Bata zo ba. Kenan me take nufi? Har yanzu ba su ci komai ba? Ta bar yaran da yunwa?" Wannan furuci nashi na nuna kula akan yaran sai da ya ƙona mata rai. Ta ce, "Me take nufi kuwa? Nuna maka tai baka isa da ita ba. Ka yi kaɗan ka tsara mata yadda za ta yi.
Kuma kai ma ka san ƙarya ne ta bar yara da yunwa. Zuwa ta shago ta sai abinci, ta nuna duniya gidanka babu abinci, kana tauye musu haƙi, kana barin su da yunwa. Ta tashi tsaye tana salati tana tafa hannu. Shikenan, mutuncin gidan nan ya gama tsiyayewa tas a idon jama'a. Wallahi yanzu haka ana nan ana zagin ka a gari. Allah kaɗai ya san iya inda labarin matarka ta sayi abinci ya je. Ƙila ma wani har hoto ya mata zai baza a midiya. Das maganganunta suka zauna a zuciyarsa. Ransa ya ɓaci sosai yana jin lallai Maryam ta raina shi. To ai laifinka ne. Tun farko kai ka sakar mata, ka nuna mata tafi kowa daraja da mutunci a wajenka. Shi yasa take taimaka yadda ta ga dama. To yanzu dai idan zaka fita sai ka samo hirami ka rufe fuskarka kamar Balarabe, ko ma ka yi naɗin buzaye. Tunda ta gama tona asirin gidanka. Ƙila ma a fara nuna ka ana maka ɗan kira. Maganganunta suka ƙara ɓata masa rai, da haka ya ji ya magaji da saurararta, sai kawai ya tashi ya fice daga gidan a fusace. Saboda ta yi tsalle ta dire cike da farin ciki, tana fatan Allah ya sa ya kaɗa ta can ta tafi. A fusace ya shiga gidan, lokacin tana sallah magariba. Shi ko sallah ma bai yi ba, ya tsaya yana huci har ta idar. Tana sallamewa ya ce, "Ke, me kuka ci yau?" "Taliya na dafa muka ci." "A ina kika samu taliyar?" "Ai ka san baka aiko ba, siyowa ne." Tas! Ya wanke mata fuska da mari. Wani abu da bai taɓa yi ba a tsawon rayuwarsu. Duk rashin kunya da Sauda ta kwashe shekaru tana masa bai taɓa gwada dukanta ba. Sai gashi yau saboda fusata ya daki Maryam. Kuma baya jin bai kyauta ba, saboda girman laifin da yake ganin ta yi masa. Kan bala'i, ni kamara? Ta yi furucin kamar an fusgo shi daga bakinta, dan bata taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo wani namiji ya dake ta ba. Cikin sakanni ta ji a ranta kowaye shi ta haƙura da auren nan. Ni kike zagi? Alhaji ya faɗi yana jin wani ɓacin ran da ya fi na da. Ni kamara? Na mare ki Maryam, ko za ki rama ne? Ya matso dab da ita yana huci. Ji take kamar ta rama ɗin. Da kyar ta danne zuciyarta ta ce, mene maka da girma da har zaka dake ni? Dan na siyo taliya? Zan zauna da yunwa ne? Aure fa ba bauta ba ne. Wallahi duniya babu namijin da ya isa na zauna da shi da duka. Kar ki zauna ɗin mana, ai ga hanya nan. Ban ce ki je gidan Sauda ki karɓo abin da za ku dafa ba? Shi ne kika tafi shago kika sai abinci saboda ki tona min asiri ki faɗa duniya bana baki abinci ko? Ya ƙarasa magana a fusace. Wallahi idan ka sake taɓa ni sai na rama. Kina nufin zaki da ke ni? Ya tambaye ta da mamaki. Akan me zan je gidan kishiya karɓa abinci? Wannan ai kaskanci ne da nuna ni ba kowa bace a wajenka. Me yasa kai ba za ka je ka karɓo min ba? To ko da ba ni da kuɗin siya, gara in tafi gidanmu na ci a can. Gidan naku kike son ki je? Idan hakan ka ce ai ni ina mara ba, dan ba gajiya aka yi da ni ba aka aura maka ni. Bai sake magana ba ya fice daga gidan ransa a ɓace. Gidan Sauda ya koma ya zauna yana ta huci. Sauda da ke jiran dawowarsa ta ce, Alhaji sannu da dawowa. Ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Allah ya bi maka haƙƙin wannan tozarci da ta yi maka. Shi ne kaɗai abin da za a ce. Amma don cuta yarinyar nan ta cuce mu. Ta ɓata maka suna. Ni na rasa ma uwar me ka gani a jikinta. Gashi na aika ka so kanka wacce za ta zo ta tozarta ka. Alhaji ya yi shiru bai ce komai ba. Da haka ta ce, yanzu wani mataki ka ɗauka? To mataki kuma wanne? Tunda ba koma shagon za ta yi musu bayani ba. Ai kuma ne mata ban huce ba. Eh, na sani. Amma yanzu haka zaka bata ta yi a banza kenan? Ya yi tsaki ya tashi ya shige ɗakinsa, dan shi bai ga wannan matakin da zai ɗauka ba. Washe gari da safe Maryam ta tashi babu abin da za su karya da shi. Gashi haushinsa take ji, ballantana ta kira shi. Haka ta zuba yaran ido da yunwa. Ta yi tunanin zai shigo ya ga lafiyarsa kafin ya tafi kasuwa, sai ta ji shiru har ƙarfe 10. Sannan ya aiko mata kayan abinci. Shinkafa, taliya, makaroni, kuskus, mai, magi, sai kayan miya da nama. Ita kan ba ta da firij. Dama wanda ta tadda a kicin ɗin ne suke amfani da shi gaba ɗaya. Da haka sai ta soye naman ta ajiye, ta yi musu girki suka ci. Da daddare da ya dawo, a gidan Sauda ya fara sauka. Saboda tun yana kasuwa ta kira shi ta ce ya taho da tsire, yara suna son su ci. Da haka ya fara tsayawa a nan don ya bata. Kuma dama shi ma wannan banɗaki na gidan Maryam bai masa ba. Sai ya tsaya ya yi wanka. Yana fitowa ya tara Sauda ta ajiye masa abinci a dining. Ta ce, bismillah ga abinci ka ci, ka kwaso yunwa. Idan na ƙarasa can gidan sai na ci. To ai da can ɗin da nan ɗin duk ɗaya ne, don Allah ka zauna ka ci, tuwo ne kuma na san kana so. To shi kenan, tunda dai kin matsa bari in ci. Ya zauna, tana ta jan shi da hira, bai san lokacin da ya share mai yawa ba, Dan aniyarsa kaɗan zai taɓa ya bashi. Lokacin sallah ya riga ya yi, shi yasa kawai ya wuce masallaci. Da ya fito ya tafi gidan Maryam ɗin. Tana zaune tana chat ya shigo gidan. Ya wuce ɗakin gado. Haushin shi take ji sosai, amma haka dai ta daure ta fito ta shiga kicin, ta ɗauko abincinsa ta kawo falo, sannan ta shiga inda yake. Yana zaune a bakin gado babu abin da yake, fuska sama kamar mai ɗauke da damuwa. Sai ka ce ta kure shi akai aka ce dole sai ya zauna a gidan. Sanda zuwa, ta faɗi tana duka ta aje abincin. Bai amsa sanda zuwa nata ba. Ta ce ga abinci na. Nan ma dai bai yi magana ba. Ta tashi za ta fita ta ji muryarsa. Zo ki kwashe abincin nan, ni na ci a can gidan. Duk da haushinsa da take ji, sai da ta ji wani dum a zuciyarta saboda kishi. Amma bata ce komai ba, ta fice daga ɗakin ba tare da ta kwashe abincin ba. Ta koma falo ta zauna. Ta ce wa yaran su tafi wajen babansu su hira. Suna shiga ɗakin da kaɗan ta fito ta leƙa. Sai ta hango shi yana kwance akan gado, su kuma yaran suna zaune a gefe sun yi shiru kamar suna shakkarsa. Ta koma ta zauna tana tunanin matsayinta a wannan zaman. Ya fice sallar isha, yaran suka dawo wajenta. Har yaran suka yi bacci, ita ma ta yi shirin kwanciya bai dawo ba. Ta san yana zuwa gidan inna, amma baya wuce ƙarfe 9, sai dai idan da dalili. Ta kwanta tana jiran sanda zai dawo, tana ta saƙa da warwaran neman mafita. Bai shigo ba sai 11 da mintuna. Tana jin shigowarsa ta ƙyale shi kamar tana bacci. Sai ta ji yana waya yana cewa to matsoraciya gashi na zo gida lafiya. Daga cikin waya ta ji muryar Sauda ta ce to masha Allah, kaga yanzu hankalina zai kwanta. Amma da baka kira ni ba ba zan iya bacci ba. Ka yi dare, na ce ka kwana kaki. To akan me zan kwana ranar da ba kwananki ba? Saboda ka ji tausayi na mana, tunda ka san na yi kewarka sosai. Yayi wata ‘yar dariya cike da mamakin wannan sabon salon soyayya da Sauda ta tsiro masa da shi. Take birkita masa lissafi. Wani abin ma ko da tana amarya ba ta yi masa ba sai yanzu. Ya ce Sauda kenan, ni fa kina bani mamaki. Kullum sai ƙara komawa ta yarinya kike. Ni na rasa ma sanda kika fara ji na har haka. Maryam wacce takaici ya gama kume ta, ta tashi zaune ta ce wa Alhaji wai dole aka yi maka kwana a ɗakina ne? Me zai hana ka koma inda ka fito? Tunda har tana kewarka. Ya juyo ya kalle ta, bai ce komai ba. Da haka ta ci gaba da cewa ai ka san wannan wulakanci ne a ce ranar girki na ka fara zuwa gidanta ka ci abinci har ma kai wanka. Wa ma ya san me kuka yi kafin wankan? Ka je ka zauna a can kawai saboda ni ka mai da ni yar iska wadda bata san me take yi ba. Kuma duka wannan bai ishe ka ba. Sai ka zo gaba na sannan ka sa waya a handsfree ka kira ta, ta dinga yi maka abubuwan da ba don Allah take maka ba sai don kisa. Gashi na ai kai ma kana faɗa baka san sanda ta fara ba. To yanzu ma saboda kisa kawai take maka. Ta yi dogon tsaki ta koma ta zauna. Shi ko ya cika da mamaki. Bai yi zaton Maryam za ta iya tsaya tana faɗa masa maganganu irin wannan marasa daɗi ba. Ya ce wai ke me kike ji da shi ne? Duk abin da kai zato shi ne nake ji da shi. Haka kika ce? Ta yi shiru. Ya kalli abincin da har yanzu bata ɗauke shi ba. Ya ce na ce fa ba zan ci wannan abincin ba. Ai na ji. Ka ji na ƙare maka tayi ne? Ya nemi waje ya kwanta, ita ma ta kwanta. Babu jima sai ga Sauda ta kira shi. Ya ɗaga yana cewa to kuma dai? Wallahi duk na kasa bacci ne saboda kewarka. Dan Allah ka ɗan taya ni hira ta online kafin na samu bacci ya zo. To shikenan babu damuwa. Ya kunna data kuwa suna ta chat. Sai da 12 ta wuce sannan ya aje waya yayi bacci. Yanzu sai ya fiye da sati bai nemi Maryam ba. Saɓanin da da har jira yake da zumuɗi ranar kwananta ya zo. Sai da safe ta kwashe abincin, shi ta ɗumama suka ci, shi kuma ta dafa masa shayi ya haɗa da biredi. Ya gama shirya zai fita ta ce Alhaji ina da magana. To ina jinki. Kayan abincin da ka kawo ba wasu abubuwa. Kamar me kenan? Irin su wake, kwai, fulawa, indomi da sauransu. Sannan kaga yanzu ba ni da firij. Ba zai yi na ajiye nama da kayan miya masu yawa ba. Ko da firiji ɗin ma kaga nan babu sola. Kuma ba sosai ake kawo ta ba. Idan da hali ya kamata a sa mana sola. Sannan gas ɗin ma kaga sai wannan ƙaramin na ɗauko. Akwai buƙata a yi masa filin. Sannan ke dakata haka da Allah. Ya katse mata magana da ta kwaso. Ta zuba ido tana kallon sa. Wannan lissafin fa yayi yawa. Akwai komai na abinci a can gidan ai. Tunda na riga na siya. Sauda ta ce duk abin da kike buƙata ki je ki ɗiba mana. Shi kuma gas zan sa a zubo miki. Firijin ma za a siya. Sauran abubuwan duk min list a message zan duba. Har ya tashi zai tafi, ta ce akwai sauran magana. Cikin ƙosa da ita ya ce ina ji. A gaskiya abin da kai min jiya ban ji daɗi ba. To mene miki kuma? Gaskiya kar ka sake cin abincin wata a ranar kwana na.
Idan kuwa ka san ba za ka ci ba, to ka sanar da ni tun wuri don kan na girka da kai. Sannan ni ba zan ce kar ka yi waya da matarka ba, amma don Allah idan za ku yi, ka dinga zuwa falo haka ko tsakar gida, saboda hakan baya min daɗi. Sannan ni da yaranka muna buƙatar zama da kai mu yi hira. Kuma da take wani zancen kewa, ai ni ma ban ce bana kewar taka ba, amma ban yi mata haka a ranar girkinta ba. To ni ma kar ta min. Kin gama? Ko da saura? Zan dai dakata a nan, na ga yadda ka ɗauki abin. Don kai kanka ka san ba iya matsalar kenan ba. To Allah ya kyauta. A haka ya fice ya tafi, ta raka shi zaure tana yi masa adawa lafiya. Gidan Saudan ya tafi, don a can ma yake barin motarsa, don da gidan Maryam ɗin babu waje. Yana shiga ta tare shi da abin karyawa, ya ce ya ci ya ƙoshi. Cikin sansanin halin da suke ciki da Maryam ɗin ta ce, Alhaji, ni sai nake ganin kamar ranka a ɓace yake. Ko har yanzu maganar tozarcin siyan abincin bai ƙare ba ne? Shi fa abin da ya faru ya riga ya faru. Cuta dai ta riga ta cuce mu, ta ɓata mana suna, sai dai kawai a yi haƙuri. Amma ya ɗaga mata hannu ya ce, don Allah ya isa haka Sauda. Ki daina tada zancen, ai ya wuce. Wannan babban abin ne ya wuce? Kin ga ba nan ba. Yanzu ke ma idan akwai abubuwan da kike buƙata, sai ki sanar da ni a haɗa a siyo muku. Kamar na aikin gida haka. Ita Maryam ɗin ce ta ce za a siyo mata? Kin san ba ta da firij, kuma gas ɗin ma ƙarami ne. Zan siya mata wanda ya fi shi. Haka ne, ashe ba daga gidansu ba a haɗo mata da komai ba. Wannan ni ne na ce a bar shi ai. Amma ni sai nake ganin tun daga kayan abincin nan a nan, da ta zo ta kwashi abin da take buƙata. Kar ka kashe kuɗi da yawa. To zan faɗa mata, sai ta zo ta ɗiba. Yana fita ya kira Maryam ya ce ki zo gidan nan ki ɗebi abubuwan da baki da su, su fulawa da sauransu. Gaskiya Alhaji ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba? Ya tambaya da mamaki. Eh, saboda na san ita ce ta kitsa maka haka. Ya mun gama magana kuma zaka dawo daga baya ka canza zance. Ne yake faɗa ba zai yiwu ba? Sai kawai ta kashe wayar don ba ta da lokacin sa'in sa da shi. Haka Alhaji ya tafi aiki ransa a ɓace. A al'adar shi shi ba mutum ba ne mai zafin hali. Ba shi da saurin fushi. Sauda ta sha faɗa masa maganganu masu zafi sa ranta amma ya ƙyale ta. Da an jima ma zai manta. Amma ya rasa me yasa zuciyarsa take masa zafi akan Maryam. Abu kalilan za ta yi masa ransa ya ƙololuwar ɓaci. Wajen azahar ya kira Sauda a waya, ya ce yarinyar nan ta zo ta kwashi kayan abincin kuwa? Sauda ta taɓe baki, ta ce wallahi ba ta zo ba. Ko na je na kai mata? Aha ba dai, ai ba hauka ake ba. Shikenan ki rabu da ita, zan yi maganinta. Ya kashe wayar. Sauda ta ce kai kake hauka ka dai, da kake tunanin da gaske zan kai mata har kake dakatar da ni. Yana gama waya da Sauda ya kira Maryam. Sun gama cin abinci kenan tana yi wa yaran wanka. Ta ɗauka da sallama. Ko amsa bai ce kin je kin yi abin da na saki? Kan raba ta fahimci inda maganarsa ta dosa ba, ta ce me ka sa ni? Kar ki raina mana hankali mana. Abubuwan da nace ki je gidan Sauda ki ɗauka. Maryam ta yi harara tana turo baki kamar yana kallonta. Kafin ta ce ban je ba. To a kan me? Ai dama ban ce maka zan je ba. Alhaji abin da zai yi fa shi ake yi. Kina so ki nuna min ban isa da ke ba kenan ko? Wannan fahimtar ka ce. Ni har raina ba da wata manufa ta yin haka. Abinci ne idan ka yi niyya ka siya mana. Amma wallahi ka ji na rantsi ba zan je gidan kishiya karɓa abinci ba. A fusace ce ita ce ta siyo ko ni? Kai ka siya. Amma ai matsayina da nata duk ɗaya ne a wajenka. Dan me ni ba za ka siyo min ka kawo min ba, ko kuma ka je ka ɗebo da kanka ka kawo min? Maryam ni kike tsiyewa da maganganun banza haka? Kaga, ni kawai ka bar shi. Na haƙura, wanda ka kawo ɗin an gode, Allah ya amfana. Amma wallahi ba zan je gidan kishiya karɓa abinci ba. Na ji ba za ki je ba, amma za ki iya tafiya gidanku ko? Gabanta ya faɗi da jin kalmar gidanku. Wani sashe na zuciyarta kuma yana faɗa mata ta tafi ɗin mana. Ai miji goma ba uba goma ba ne. Ta dake ta ce ban gane tafiya gidanmu ba. Idan har kika yi na gidan nan biki abin da na tsara ba, to wallahi gidanku za ki kwana. Bai jira cewa ta bai kashe wayar. Ta je ta ƙarasa yi wa yaran wanka, ita ma ta yi, ta zauna tana tunanin mafita. Duk da yadda take ganin tana gudun sake zawarci, amma bata ji a zuciyarta za ta iya zuwa gidan Sauda ba. Don haka ta yi zamanta tana jiran dawowar tashi ta ga abin da zai faru. Tab ija. Anya ba wani sabon zawarcin ne ke ƙwanƙwaso Maryam ƙofa ba kuwa? Ga dukkan alamu dai tsuguna bata ƙare mata ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.